Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Maris kin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Watanni 32 da suka shuɗe, ƙasarmu na fuskantar matsaloli iri-iri kala-kala ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Tun bayan da Cani da shi da kumbaganin shi suka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Suna masu kwabancewa tsaro ne ya taɓarɓare a ƙasarmu, babu kyakkyawan jagoranci, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere, yau da gobe wadda ta hi ƙarfin rago. Kasawarsu ta bayyana ga hili, amma duk da haka sai ci gaba da mursisi da ƙememe suke ta yi, suna son su yi ma mutane ɓadda idon 'yan kallo. Abubuwan da suka zargi gwamnatin demokaradiyya da laifin aikata su, sai gashi suna aikata abubuwan da ba a yi zato balantana tsammani a aikata su cikin ƙasarmu ta Nijar. Duk da hitowar da Cani ya yi shekaran jiya yana ta yin ɓaɓatu, ya kai gabas ya dawo yamma, maganganu irin na raina hankalin al'umma. In ko har shi yana ganin bakin gaske shi ne yake yin magana, to a iya cewa masa ta yi ƙasa, domin babu shi ba lakkal, saboda tun ba yau ba mun gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewa a ankare, a lura, a gane, mutum uku in har ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala, to ko kakin a asakwa sai sun hallakar da al'ummarsu. Su ne masani da mai kuɗi da mai mulki. In ba shi ba, ƙaƙa Cani za ya hitawa ya yi mursisi, ya yi ƙememe, ya kwatanta ma mutane cewa ai komi tamkar lahiya launi yana gudana salim alim cikin ƙasarmu ta Nijar, wai har ta kai shi ga cewa tsaro ya daidaita, sun samar da kamfanoni da masana'antu da ake ce ma unité industrielle da yawansu ya kai 64 ba tare da an bayyana sunayensu ba. Yanzu dai ko a so ko a ƙiya, tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Birane gami da ma ƙauyuka. Saboda a tarihin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, abin da da ɗai ba a yi zato balantana tsammani ba shine kenan yana ta faruwa a ƙasarmu. A wata ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata, aka kawo harin ta'addanci a tsakiyar birnin Yamai cikin cibiyar tsaro da ake kira da suna Base Aérienne Saint-In. Haka zalika, makamancin wannan hari ya faru a Tawalele, birnin Adar, a cikin cibiyar tsaro da ake kira da suna Base Aérienne Katsan In shekaran jiya kusa da rana ƙiri-ƙiri wajejen ƙarfe 1:30 bakin ƙofar shiga garin Tillabéri, Poste de Police, 'yan ta'adda suka kawo harin da ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu na 'yan sanda guda takwas. A cewar wasu majiyoyi na kusa da abin, ba a rasa wasu fararen hula guda uku su ma da rayuwarsu ta salwance. Har ila yau wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa Allah ne ya kiyaye da abin ya yi haka, saboda su 'yan ta'adda ashe wata bis ce tsatsage da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka kwararo, Allah bai ba su sa'a ba. Sakamakon hana amfani da motuna da aka yi cikin garin Tillabéri shi ke sa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka an tahi rassemblement sai a kwaso su cikin bis. Har ila yau, ranar Larabar da ta gabata, 25 ga watan Maris kin nan da muke ciki, a wani gari da ake kira da suna Ɗan Mangwaro, da ke da nisan kilomita 2 da wani gari da ake kira da suna Geza cikin gundumar Junju da ke cikin jihar Dosso, Lakurawa suka kawo wani harin ta'addancin da ya sanadiyar salwantar rayuwar mutane biyu fararen hula. A cewar shaidun gani da ido, shi wannan yanki har ya zame musu tamkar gonarsu ta noma, lokaci zuwa lokaci shiga suke su fita hankalinsu kwance, walau su shigo su salwantar da rayuwar al'umma ko kuma su zo su kwashe musu bisashe. Shekaran jiya.
25 ga watan Maris nan da muke ciki, cikin jihar Tillabéri, a wani gari da ake kira da suna Yabangiya, 'yan ta'adda suka yo kutse cikin garin, suka salwantar da rayuwar al'umma ta hanyar buɗe wuta, suna yin harbi bisa kan mai uwa da wabi. Daga cikin waɗanda rayuwarsu ta salwance har da wani shehin malami da ake kira da suna Alfa Iliyasu Mamudu Bengal da kuma wani makusancin shi. Cikin jihar Tawa, wacce ita ma a baya-bayan nan al'amuran tsaro sai ci gaba da ƙara yin ƙamari suke yi sakamakon tsaurara kai hare-haren ta'addanci nan da can a sassa daban-daban na cikinta, musamman ma a cikin gundumar Konni da kewaye cikin kominikin Alela. Zata Mera, Tsugugi da kuma tafkin Mera sun fuskanci hare-haren ta'addanci a ranar 26 ga watan Maris kin nan da ta gabata, hare-haren da suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane da yawa da ake kyautata zaton cewa yawansu ya kai 34. Sun ƙona wata mota da babura da yawa da suka lalata, sannan kuma suka yi awon gaba da bisashen da ke da kwai a wannan yanki. A daidai lokacin da waɗanga miyagun al'amurra ke faruwa a wannan yanki na Kaura, yankin su Ibro namu mai tanan acid, wanda yake can cikin garin Yamai yana ɓaɓatu, yana buɗin gaba, yana ƙarawa, babu abin da mutane irin su Ibro suka iya sai dai a yi amfani da su a daƙile dukkan wata murya da ke shirin tasowa wadda za ta ce musu a'a, alhali ana can ana kashe uwaye, ƙanne da kakanninsu, ana kwashe musu dukiya. Shi Ibro ba abin da ya sha mai kai sai cuwa-cuwa yake ta yi, ya zama immobilier, mai saye da sayarwa na gidaje gami da makarika. Sai jiya aka gan ku ga hili ƙiri-ƙiri, kumiya-kumiya. Kun ce wai kun hiddo da wani ƙudiri wanda za ya ba da dama ga fararen hula su ɗauki makamai a hukumance domin su ba kansu kariya da kansu da kansu ta hanyar wata cibiya da ake kira da suna Doman Lady, makamancin abin da ke faruwa cikin ƙasashe na uku na ƙungiyar AES. Mun ga Burkina Faso an yi VDP, Mali an yi ƙungiyar da ake kira da suna Dozo. Wane sakamako aka samu? Ta'addanci sai ci gaba da mamaya yake ta yi yana ƙarawa. Tarihi ya tabbatar mana da cewa ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da kuke son ku kafa cikin ƙasarmu ta Nijar, babu alheri ko musƙala zarratin tare da su idan aka dibi abin da ke faruwa cikin ƙasashe irin na Sudan. Ƙasar Libya shaida ce, kowa ya gani irin yadda suke yin fito na fito da hukumomi saboda ku ba komai. Abin da ya bambamta talaka da ma'ikanci shine ƙarfin iko ta hanyar bindiga. In aka ce jami'an tsaro FDS kinmu ba a wadata su da makamai gami da kayan aiki, a kwantar musu da hankali, a ba su cikakken horo, a'a, an kwammace a miƙa makamai ga hannuwan farar hula, to da wuyansu ya yi kabri su ce mana ƙaƙa. Saboda tarihi ya nuna mana cewa ko sojoji da ke aiwatar da juyin mulki saboda akwai makamai ne cikin hannuwansu. In ba haka nan ba, ai da wata rana sai likitoci ko jujoji ko malaman makaranta, su da suka fi kowa ilimi, su hito su ce su ma sun aiwatar da juyin mulki. Wannan hali da Cani yake son ya ƙara jefa ƙasarmu abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Sa'an nan kuma abin da mutane ba su sani ba, akwai wani ɓoyayyen al'amari da Cani ba ya son su sani. Duk da al'amarin nan ya bayyana ga hili, gaba ɗaya baki ɗayan 'yan Nijar sai sun hito sun watsa ma Cani ƙasa, saboda akwai dangantaka ta ƙud da ƙud tsakanin shi da ƙungiyoyin ta'adda na JNIM. Domin rana tana zuwa da 'yan ƙasa 'yan Nijar za su gane cewa da gaske ne akwai Canin gida da Canin daji. In ana neman maƙiyi numéro un na wannan ƙasa tamu mai duban albarka, to Cani ne da wanda ya turo shi ya aiwatar da wannan aiki shine Mahamadou Issoufou, domin biyan buƙatar kansu Yau ga halin da suka sheku wannan ƙasa tamu mai dubin albarka ciki. In 'yan Nijar za su yi kuka, gar su yi kuka da kowa, su yi kuka da Mahamadou Issoufou da Cani, su ne ummal aba'isin tsundumar ƙasarmu cikin wannan mawuyacin hali. Shin wai menene ake ɓoye ma mutane game da abin da ke nan yana faruwa cikin garin Yamai, musamman ma a kwanakin baya cikin unguwar Gamkale? Menene gaskiyar abin da dai ya faru? Sannan kuma Cani ya hito firi falo ya gaya ma mutane wace alaƙa ce ke da kwai tsakanin Canin gida da Canin dashi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.